Da yake jawabi, kakakin babbar kotun jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya kira ga al'umma da su shigo su ba da tasu gudunmawar domin a tallafawa al'umma. Ya bayyana haka ne a wani shiri na raba kayan abinci ga mata masu buƙata guda 100 da 'ya'yansu da nakasassu da aka zaɓo daga wurare daban-daban a Kano, wanda cibiyar kare haƙƙin bil'adama ta Kakaki ta shirya.
To wannan yana ɗaya daga cikin hikimar da muka yi amfani da ita muka samu waɗannan mutane. Kusan ma mutanen da muka samu sun fi mutum 100. So amma a taƙaice, tunda wato abin da aka tsara shine mutane 100n, to sai muka ta'allaka abubuwan mu a wayannan mutane guda 100. Kiran da za mu yi shine, babu shakka wannan abu fa ba mu ne kaɗai ya kamata mu assasa shi ba. Ya kamata mutane su shigo ciki su ba da tasu gudunmawar domin a tallafi al'umma a fita daga cikin wannan kangi. Alhamdulillah, ita wato collaborating shugaba wanda aka muke tare da ita, ita Barista Badiha, ta faɗi hanyoyi da dama da abubuwa da ake yi wanda ya na wajen tauye haƙƙi da kuma hanyoyin da ya kamata a samar don a ga cewa an fita daga cikin wannan kangi. Musamman kuma ta taɓo wato gazawar su kansu shugabanni wanda ragamar tafiyar da mulki take hannunsu.
A nata jawabin, fitacciyar mai kare haƙƙin bil'adama Barista Badiya Abdullahi Ma'azu ta bayyana wannan tallafi da gidauniyar Kakaki take bayarwa a matsayin wani babban tallafi da zai taimaki al'umma, inda ta bayyana hanyoyin da mata za su bi wajen yin sana'a a cikin gida.
Kashi sama da 80 su ne suke shiga wannan halin yasin. To sai muka ɗauko salon mata su tsaya da kafafuwansu, shine ne kwatance da home gardening, da yanda yanzu ake shuka a buhu, ba sai ka nemi land ba, ka shuka abin da kake so a buhu, dankali ne, doya ce, tattasai, tumatir, in ma baka siyar ba to za ka tsinka ka yi biyan buƙatar ka da su, ba sai ka yi taraddadin ban da kuɗin siyan abu kaza ba. Sannan kuma na ce kamar kiwo, awaki ba su da cin abinci da yawa kuma suna da yawan haihuwa, to shi ma abu ne da ya dace da mata su dinga yi. Harkokin hannu, harkokin noma, harkokin dogaro da kai, ba kawai a tara su a ba su kuɗi a tafi ba, wannan ba zai biya buƙata ba, saboda tuntuna ake wannan amma ba mu ga canji ba. To yanzu sai a dawo hanyar da za mu dogara da kanmu. Mun yadda mu ba a fito na fito da maza, ba kuma za a ce a yi ta rabe-raben auren nan ba, bai wanke mana ido ya haifa mana ɗa mai ido ba. To mu namijin nan shine warin takalmin.
Fatima Kabir Labaran Yakasai a Labaran Rahma.